Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu. A yau ‘yan uwa muna ɗauke da wato wani magani wanda muka zo muku da shi domin taimakon al'umma. Wannan magani ba wani magani ba ne, magani ne wanda muka kawo muku mujarrabin wanda yake a wannan cuta ta kasance tana addabar mutane wanda yake maza na ana iya samun maza waɗanda suke ɗauke da ita, mata ma akan iya samun su waɗanda suna ɗauke da ita. Haka kuma akan iya samun yara da tsofaffi, kowa akan iya samun sa yana ɗauke da wannan cuta. Wato wannan cuta ita ce cutar basir. Basir haƙiƙanin gaskiya basir ba ƙaramar cuta ba ce, basir ta kasance babbar cuta ce a jikin ɗan adam. Saboda za ka ga basir ɗin shi kansa ya kasance kala-kala ne. Basir akwai basir mai tsiro, akwai basir kuma wanda za ka ga yana kumburawa mutane ciki, akwai basir wanda zai ringa sa mutane hutu mara misali, basir gashi nan dai za ka ga wanda yake sa tsatsagewar dubura, da wanda za ka je kana ba haya da ƙyar da kuma so shine ya sa muka kawo muku magunguna iri kala daban-daban a kansa. So a yau aƙalla mun kawo muku magungunan basir kimanin kala guda uku wanda yake za ka ɗauka ka yi amfani da wanda za ka sha, akwai wanda za ka ɗauka ka ringa tafasawa kana zama a cikin ruwan, akwai kuma wanda za ka ɗauka kana a wato kamar matsi da shi kenan. So na farko da muka kawo muku basir a maganin basir shi wannan ana ɗebo shi ne da farko sassaƙe ne wanda ake ɗebowa. Ana ɗebo, za a je a sassaƙo sassaƙen danya, sannan a sassaƙo sassaƙen mangwaro, sannan a je a sassaƙo sassaƙen ƙirya, sannan sai a je a sassaƙo faru. Sai a daka shi, idan aka daka shi liƙui sosai sai a tankaɗe, sai a ringa sha da ruwa ko koko ko kunu, sannan haka za a ringa shan shi. So in Allah ya yarda in dai magana ce ta basir, insha Allahu za a samu waraka da yardar Allah. So sai abu na biyu, idan basir ɗin ya kasance ya yi maka tsiro ne, sai a samu makuba. Mecece makuba? Za ku ga cewar akwai asalin dai bishiyar ɗorawa. To ‘ya'yanta, ita wannan ‘ya'yan nata za ku ga cewar za a zo a ɓare su ne a cire wannan jan na ciki. To wannan abin da ake yarwa shi za a ɗauka. Idan aka ɗauke shi sai a samu ruwa sai a saka shi a tukunya sai a tafasa. To mutum sai ya zuba a ƙatuwar babbar roba sai ya ringa zama a kai da ɗuminsa. Idan ya ringa zama a kai, to idan basir mai tsiro ne insha Allahu zai mutu da gaggawa. So sai abu na uku wanda za mu zo mu gaya muku shi kuma shine shi kuma wanda muka gaya muku cewar shi kuma ana yin sa ne tamkar yadda ake matsi. Shi kuma za ka samu jar kanwa, sai ka samu tafarnuwa, sai ka samu sabulun salo. Idan ka haɗa su guda ukun nan sai ka dandaka su, ka dandaka su sosai, ka daka su, ka daka su. Idan ka daka su sai ka cure su. Idan ka cure su sai ka ringa mulmula su kamar kashin awaki. Haka za ka ringa mulmula su, kana mulmula su tamkar kashin awaki. So idan ka haɗa su sai ka ringa, idan ka gama mulmula su kenan kullum sai ka ɗauki guda ɗaya ka cusa a cikin tuburarka. Tun daga safiya ana so ya kai maka 12 hours har zuwa maraice. Daga maraice sai ka ƙara zuwa ka wanke, ka ƙara ɗaukar guda ɗaya sai ka ƙara turawa har zuwa wata safiyar. To in Allah ya yarda in dai kai wannan insha Allahu za a rabu da cuta ta basir kowace iri ce da yardar Allah. Mun gode sosai. A dan Allah kar ku manta, idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.